Da yawa daga cikin uwa Kiristoci suka ce, me yasa nake cewa wai Bulus ne kawo addinin Christianity? Wai me yasa nake cewa addinin Christianity ba Yesu Almasihu bane kirkiro, Bulus ne kirkiro addinin Christianity? Yan uwa, ku duba yadda lissafin yake. We have 27 book of New Testament. We have Matthew, Mark, Luke, John, Act of the Apostles, Roman, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Third John, Jude, Revelation. Waɗannan su ne littattafai guda 27 na Yesu Almasihu. Out of these 27, 13 or 14 was wrote by Paul. Sannan shi wannan Bulus in this Paul was not even among the 12 disciples chosen by Jesus Christ. There is no any indication that Paul has ever seen Christ throughout his life. Bai taba ganin Yesu ba, Yesu bai taba ganin shi ba, bai san Yesu ba, Yesu bai san shi ba. He only claimed on his way to Damascus, a light flashed around him, he fell down, Jesus Christ speak to him in a Hebrew language. From then, daga wancan lokacin, he claimed to be an apostle of Yesu Almasihu. Kawai daga lokacin start kawai ya fara rubuta littattafai: Roman, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First Thessalonians, Second Thessalonians, Titus. Ya ta san da ya rubuta littattafai almost 14 zuwa guda 13 wanda bai taba ganin Yesu Almasihu ba. Sannan da duba abin da yake faruwa kuma yanzu, Kiristoci sun bar koyarwar Yesu Almasihu sun koma koyarwar Bulus. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. Ba ni kadai na faɗi wannan maganganun ba. Akwai Christian scholar da yawa sun faɗi wayannan maganganu. Kiristoci ba sun bar koyarwar Yesu. Bari in ba ku misalai guda biyu. Read the book of Matthew chapter 19 verse 16 and Luke chapter 18 verse 18 and Mark chapter 10 verse 17. A rich man who is looking for salvation, he come direct to Jesus Christ. Bible ya ce a rich man who is looking for salvation, wanda yake so in ya mutu shiga aljanna. He come direct to Yesu Almasihu, say unto him, "Good master, what good must I do to have eternal life?" Me zan yi, wani aiki zan aikata in na mutu in shiga aljanna? Yesu Almasihu look upon them and say unto him, "Why do you call me good for?" Ba zan ku duba tawali'u. "Why do you call me good for?" Why did Jesus Christ rejected the title of goodness attributed to him by this rich man is that saboda according to Old Testament, if you read according to the book of Psalm chapter 73 verse 1 to 2 and according to the book of Psalm chapter 106 verse 2 and Psalm chapter 103 and 7 verse 3, Bible said only God Almighty is good. So as God, only God is good, Jesus Christ, he no want to equalize himself with God Almighty. That is why he rejected this title of goodness attributed to him by this rich man. Amma Yesu ya ce, if you want to obey, if you want to have eternal life, in kana so in ka mutu ka shiga aljanna, obey the commandment. What is the commandment? The commandment is in Old Testament, is also in what? New Testament. Because in the Old Testament, according to the book of Matthew chapter 5 verse 17 to 20, Jesus Christ said, "Think not that I have come to destroy the law and the teaching of the prophet that came before me. I come not to destroy, but I come to fulfill. Till heaven and earth pass away, one jot, one tittle shall in no far from the till all be fulfilled. Whosoever that cancel the law of Moses, he should be the least in the kingdom of God. But whosoever that do the law of Moses and teach others and do the same thing, will be great in the kingdom of God." So Yesu Almasihu ya ce ya zo ne gasganta abin da yake cikin Attaura da Old Testament, kuma Qur'ani has confirmed it. Musaddiqan lima bayna yadayya min at-Taura, we send to confirm the law of Moses and the teaching of the prophet that came before him. So akwai abin da muke kira Ten Commandment, wanda duk Kiristoci sun yarda da Ten Commandment according to the book of Exodus chapter 20 verse 2 to 5. The first commandment is here: "I am the Lord your God that brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You should not have any other God except myself. You should not make idols of any graven image of like of anything, neither in the heaven or in the earth or in the water under the. You should not bow down to them nor serve them. I am the Lord your God. I am a jealous God." This is the first commandment. Kar ka bauta wa kowa a sararin samaniya ko a cikin ƙasa, kar ka taɓa bauta wa kowa ya Allah ɗaya. Wannan shine first commandment a cikin Bible. Kuma Yesu ya ce mutum in yana so ya shiga zai should obey the commandment. And in the book of Mark chapter 12 verse 28 to 31, an tambayi Yesu Almasihu, kuma malamin Attaura ne ta mashi, "What is the most important commandment?" Wanda fi muhimmanci. Yace, "The first commandment is, 'Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one.'" The Lord our God, the Lord is one, not three, not Trinity. The Lord is our God. When Jesus said the Lord our, kaga even Yesu Almasihu is included, the Lord our God, Allahnmu. The Lord is one. You should love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength. Yesu ya ce this is the first commandment. The second commandment, you should love your neighbor as you love yourself. And Yesu Almasihu ya ce there is no any commandment that is greater than this commandment.
Wannan fa Yesu Almasihu ne faɗa. The same thing in the book of John chapter 17 verse 3. Yesu ya ce, "This is eternal life." Wannan ita kadai ne hanya da wani bawa zai shiga aljanna. That they may know you and believe in you as only one true God. Shine su yarda da kai, su yi imani da kai, kai kadai ne Allah. And to believe in Jesus Christ whom you have sent. Sannan su yarda da Yesu Almasihu wanda kai ka aiko shi. Shine da Larabci, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Isa rasulullah. Wannan fa da Yesu Almasihu yake raye aka tambaye shi ya bai a shiga aljanna, yace ba mai shiga aljanna ya yarda da Allah ɗaya. Wannan this is statement of master. Sannan kuma in ka duba in the book of John chapter 15 verse 14, Yesu ya ce, "If you love me, keep my commandment." In the book of John chapter 15 verse 14 ya ce, "Whosoever keep my commandment is the one who love me." In the book of John chapter 15 verse 21, the same thing ya ce, "Those who keep my commandment are my sisters and brothers." So keep my commandment, not someone commandment. In the book of Matthew chapter 10 verse 24, Yesu Almasihu ya ce, "The teacher is greater than the servant." So bayan da ka ajiye maganar Yesu Almasihu ka ɗauki maganar Bulus. Wannan fa ba mai shiga aljanna ya da Allah ɗaya ne. That is according to the teaching of Jesus Christ. Kuma wannan shine abun da that is what Islam is calling for. Duk rikicin da muke da Kiristoci kaf ba kan wani abu ba ne, akan su yadda da Allah ɗaya ne. Bayan Yesu Almasihu an tambaye shi ya ce ba mai shiga aljanna ya yarda da Allah ɗaya. Bayan ya tafi, he Bulus ya zo, self appointed. Bulus ya zo wanda ya claiming akan cewa Yesu Almasihu ya naɗa. Asalin Bulus kashe Kiristoci yake, asalin Bulus yana kashe Kiristoci. Bulus ɗan ta'adda ne, kashe Kiristoci yake. Lokaci ɗaya ya zo ya claiming that Yesu Almasihu ya, bayan ya gama rubuta abin da zai rubuta, Bulus shi kuma ya ce idan kana so ka shiga aljanna, Roman chapter 10 verse 9 ya ce, "If you confess with your lip and believe in your heart that Christ raised from death, you are safe." Inna lillahi kullu. An tambaye Yesu ya baya shiga aljanna, ya ce an yarda da Allah ɗaya. Bayan ya bar duniya da wasu shekaru, Bulus ya zo ya rubuta littattafan shi. A littattafan da Bulus ya rubuta ya ce, "If you confess with your lip and believe in your heart that Christ raised from dead, you are saved." Kawai kai ka furta da bakin ka da zuciyanka Yesu Almasihu ya mutu akan zunubin ka ya tashi, you are safe. Abin da Bulus ya faɗa kenan. Shi za in karanta in 2 Timothy chapter 2 verse 8, Yesu ya ce Christ from the state of death has raised from dead. Ya ce, "According to my gospel." What did he say, according to my gospel? Because at that time there was many gospel that are fighting with gospel of Paul. Akwai gospel of John wanda Kiristoci yanzu ba su amfani da shi, irin su gospel of Mary Magdalene, akwai irin su gospel of Thomas, irin su gospel of Barnabas, wanda duk sun kakkaryata koyarwar Bulus, amma Kiristoci ba su amfani da su. So Kiristoci suka bar koyarwar Yesu Almasihu suka dawo koyarwar Bulus. Shi yasa da yawa daga cikin manyan Kiristoci ga ai Bulus shine mai kirkiro addinin Christianity ne. Saboda in ga duba ko kalma ta Christian, the word Christianity is not mentioned anywhere in the Bible, amma kalma ta Christian an ambata a wurare guda uku. By who? By Paul. Acts chapter 11 verse 26, Acts chapter 28 verse 38, and First Peter chapter 4 verse 16, where the disciples were first called Christian in were in Antioch. Lokacin sunan Paul ɗin ma Saul ne, Raul ba. To ku duba irin abubuwan da suke faruwa. Sannan idan ka duba Bulus ne fa ya ce Yesu Almasihu ya mutu a koyar da Yesu Almasihu, Roman chapter 5 verse 18. Yesu Almasihu ya mutu akan zunubin Kiristoci. In ka yadda Yesu Almasihu ya mutu akan zunubin kaza, duk wa'annan, yan uwa, billahi allazi la ilaha illa, duk abubuwan da kuka Kiristoci suna yi koyarwar Paul ne, koyarwar Bulus ne. Yesu Almasihu wanda ya ce ba mai shiga aljanna dole he come to confirm the law, ya ce ko da ɗigo ba zai taɓa gogewa a cikin law ya an yadda da shi. Read in the book of Matthew chapter 5 verse even 19. If you don't, duk ma wanda bai yadda da law of Moses ba, menene hukuncin shi? Amma read the book of Ezekiel. In the book of Ezekiel chapter 18 verse 20, Allah ya ce, "All soul are mine. The soul that sinneth shall die. Father shall not be yeah the iniquity of the father." This father, it is referring to Father Adam. Father should not bear the iniquity of the son. The son should not bear the iniquity of the father. The righteousness and righteousness should be open itself. The wickedness and the wickedness should be open itself. If a wicked person turn away from his wickedness and do what is right and lawful, Allah accept his matter. That is what the Bible said. Karanta book of Deuteronomy chapter 16 verse chapter 24 verse 16. Deuteronomy chapter 24 verse 16. Father should not be put to death for the sin of the children. Children should not be put to death for the sin of the father. Everyone is going to die for his own sin. Ko zai mutu akan zunubin shi, akwai da Bible ya faɗa kenan. Jeremiah chapter 32 verse 30. Bible said every soul, everyone is going to die for his own sin. The same Bulus din ma in ka karanta in the book of Galatians chapter 5 verse 6, ai shi ma ya faɗa, ya ce everyone is going to carry his own burden on his head. Duk ga wayannan ayoyin a Bible, amma Kiristoci duk suka bar wayannan ayoyin, suka zo suka yadda Yesu Almasihu ya mutu, ya tashi bayan kwana 3, ya yi waye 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 da sauransu. Wanda kuma in ka duba koyarwa za ka ba. In fact, even book of Matthew, read Matthew chapter 12 verse 38 to 40. When he were asked about the sign, he said there is no any sign given to except the sign of probation. Yace as Jonah was 3 days and 3 nights inside the head of the belly of the fish, I will be 3 days and 3 nights inside the head of the head. Did Jonah die in the big Jonah ya mutu a cikin cikin kifi? Yesu Almasihu ya ce my miracle will be that of Jonah. Kuma according to the book of Jonah chapter 1 verse 1 to 10 and Jonah chapter 2 verse 5 to 8, in ka karanta wayannan ayoyin za ga kifi ya haɗe Annabi Yunusa, ya yi kwanaki a ciki, amma bai mutu ba. So tun da bai mutu ba, kun ga Yesu Almasihu ya ce mu je zai zama kamar na Jonah. Idan har kun yadda Yesu Almasihu ya mutu akan zunubin ku, ya zama zunubin miracle din shi ba irin na Jonah ba, mu'jizan shi ba irin na Jonah ba. Shi kuma ya ce nashi irin na Jonah. Idan har kun yadda Yesu Almasihu ya mutu ya tashi bayan kwana 3, ya zama mu'jizan shi ba irin na Jonah ba ne. Saboda haka Yesu Almasihu da ku suwaye makareta? Yesu Almasihu ne ya ƙarya? Kiristoci ne da gaskiya ko Kiristoci suka yi? So ƴan uwa, ko irin wa'annan abubuwan da yawa. Saboda haka Kiristoci sun bar koyarwar Yesu Almasihu, sun zo suna kan koyarwar Bulus. Shi za muke ta wa'azi ba dare da ranar mu ganar da su gaskiya, su dawo kan koyarwar Almasihu. Koyarwar Almasihu kuma ba wani abu ne, shine addinin Musulunci. In John 17:3, kamar da ya faɗa, "You believe in God, you also believe in me."